Juma'a 29 ga watan 5 shekara ta 2023, mai martaba sarkin Kabin Jega Alhaji Muhammadu Arzika Bawa Jega ya jagoranci buɗe masallacin Juma'a da kuma makarantar hardar Alƙur'ani mai girma a unguwar Hamdala bayan Health Technology da ke garin Jega ta jihar Kebbi. Masallacin, wanda Alaramma Abdulrashid Jega shine zaɓaɓɓen limamin domin gudanar da sallar Juma'a da kuma tafiyar da makarantar. Imam Abdulrashid Suleiman Jega ya gudanar da huɗubarsa akan jawo hankalin al'umma wajen gudanar da ayyukan alkhairi, musamman waɗanda ladarsu ba ta yankewa ko bayan barin duniya, kamar samar da ruwa ga al'umma ko bayar da ilimi ko gina masallaci ko kuma haifuwar 'ya'ya waɗanda za su kama gudanar da addu'a bayan barin duniya ga mahaifa.
Magana sallallahu alaihi ya ce wanda ya karantar da wani ilimi, ko ya mutu, lada za a ci gaba da wani. Ko kuma wanda ya ja ruwa, kamar yadda ake yi a dori, inda ruwa suke suna da nisa ga gari, sai a samu wani bawan Allah ya jawo ruwan, ya jawo ruwan, ya jawo su cikin gari domin al'umma su amfana da dabbobi. To shi ma wannan aikin da zai ci gaba da gudana, za a ta rubuta mai lada har sai lokacin da aka yi tashi alƙiyama. Abu na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma wanda ya gina rijiya, wanda ya gina rijiya, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lada ta za ta ci gaba da gudana a sai lokacin da aka yi tashi alƙiyama. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shuka dabino, shi ma wanda ya shuka dabino, lada za ta gaba tafiya har bayan tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan wanda ya gina masallaci, shi ma lada sai za ci gaba da gudana. Haka nan wanda ya bar littafi na Alƙur'ani, ya mutu ya bar gadon littafin Alƙur'ani, ya bar shi ana ta karantawa, shi ma lada ta za ta ci gaba da gudana har zuwa ranar tashi alƙiyama. Magana sallallahu ya ce na babban su shine wanda ya bar ɗa na ƙwarai yana ta yawa mai istighfari, to Allah zai ci gaba rubuta mai lada da ya mai istighfari har zuwa tashi alƙiyama.
Imam a cikin huɗubarsa ya ƙara nasiha akan falalar masallaci tare da yadda ake tafiyar da shi.
Masallaci ya zama wajibi ga masallaci a tsaftace shi, a gyara shi, a nisantar da shi daga wari mara kyau. Ya zama wajibi a nisantar da masallaci ga dukkanin ƙazanta. Masallacin da makaranta, Alhaji Tukur Yusuf mai kamfanin Rubaida, Allah ya kaɗace ya gina masallaci.
Bayan gabatar da huɗubar, Imam Abdulrashid Suleiman Jega ya jagoranci sallar ta Juma'a kamar yadda sunna ta amince. Bayan kammala sallar ta Juma'a, mai martaba sarkin Kabin Jega Alhaji Muhammadu Arzika Bawa Jega ya gabatar da nashi jawabin tare da farin cikinsa akan wannan aikin alkhairi da ya wanzu a wannan sabuwar unguwar ta Hamdala, inda ya nuna cewa wannan kariya ce ga yaran da ke tasowa a wannan unguwar akan sabbin miyagun ɗabi'u da ke bayyana a wannan zamanin. Ya kuma yi kira ga iyaye, musamman mazauna wannan unguwar da ma garin Jega da kewaye, da su tabbatar da sun kawo 'ya'yansu a wannan makarantar domin samar da karatu da tarbiyya ingantacciya.
Na zo na ga wuri, na ji daɗi ƙwarai ƙwarai cikin rayuwa. Kuma ga ta sabo shiya. Masallaci da makaranta sun ma gabata da wasu aiki. Da ita ga ta ƙare makaranta da masallaci. Da wasu gidaje ma yanzu da aka zo kuma wasu an ƙare su ma ba shi da ciki. To iyakar riga kai saboda kuma kira ga al'umma, musamman na wannan shiya, su ci gaba da sa 'ya'yansu makaranta su samu ilimi na addini da ilimi.
Martaba ya ƙara jan hankali musamman ga al'ummar garin Jega da ma dukkan al'ummar musulmi da a rage yawan sakin mata da ke faruwa a yanzu, musamman da 'ya'ya da yawa. Ya bayyana cewa hakan shine ke kawo tagayyarar yara da ake ta samu.
Sannan da ƙarshe ina kira da wani abu wanda babban abu da muke ciki, wanda yana cikin kawo abu da kawo matsaloli na rashin tarbiyya da lalace, shi ne sakin mace da 'ya'ya da yawa. Sai ga mutum yana da mace tana da 'ya'ya bakwai, takwas har zuwa 10, sai ka mutum ya ce ya saki wani masu uku dai. Kuma ƙarshenta 'ya'yan gama shi bai iya ɗaukar nauyinsu, sannan ita ma da kyan da ba ne take riƙe da su.
Ya kuma yi jan hankali ga sabon limamin da cewa ya sani wani babban nauyi ne ya hau kansa, duba da irin tarin nauyin da ke tare da jagorancin al'umma, musamman a sallar Juma'a.
Bayan haka, liman, nauyi ya hau kwarai-kwarai da gaske. Mutane su taru da tijawa da wanda Allah ɗauka yadda yanzu ka yi limamin kuma, to Allah ya sa ba ka da ɗauka, Allah ya baka sauƙi.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah ya ƙara wa ilimi amfani da ruwan mu, Allah ya ƙara wa cikin amfani da ruwan mu, Allah ya sa a jira mu. Na ji daɗi wa ƙwarai da gaske. Ƙwarai wanda ji daɗi ƙwarai. Allah ya kyauta.
Sarkin ya kuma yi addu'a da fatan alkhairi ga wannan kamfanin na Rufaida, kuma addu'a ga mahaifin mamallakin kamfanin, Alhaji Tukur Yusuf, tare da neman gafara ga mahaifin nasa wanda sanadiyar sane ya gina wannan masallaci a matsayin sadaka mai gudana.
Barfaila wanda ya zo ya muna aiki a cikin wannan ƙasa tamu, muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi, muna Tukur su ne, muna godiya ga Allah, muna godiya gare shi. Muna fatar Allah ya ƙara albarka da yake mahaifin shi yayi wa sadaka jariya ko, to muna fatar Allah ya kai lada ga mahaifin nashi, kuma Allah ya sa da shiga aljanna. Allah ya gafarta wa da kakanni.
Zantawarsa da Matawalle Hausa TV, Imam Abdulrashid Jega ya ƙara miƙa godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan nasarar da ya tabbatar a wannan unguwar ta Hamdala. Ya kuma yi godiya ta musamman ga Alhaji Tukur Yusuf, mallakin kamfanin Rufaida, tare da addu'a zuwa ga mahaifinsa wanda sanadiyarsa ne aka gina wannan masallacin a matsayin sadaka mai gudana. Ya kuma yi godiya tare da addu'ar fatan alkhairi zuwa ga Alhaji Nura Abba Jega da kuma Alhaji Murtala Taula, duba da irin jajircewarsu wajen tabbatarwar wannan aikin alkhairi da kamfanin Rufaida ya aiwatar. A ƙarshe, Imam ya ƙara kira sauran 'yan kasuwa da su yi koyi da wannan bawan Allah wanda ba ɗan siyasa ba ne face ɗan kasuwa, da masu 'yan siyasan da dai sauran masu hannu da shuni.
Jinjina ga Alhaji Tukur Yusuf bisa ga wannan darajar da ni babban abin da ya bani mamaki, wanda har yanzu na kasa, zuciyata ta kasa samun dalilin da yasa. Kawai dai sai dai ka ci saboda Allah ake. Saboda Alhaji Tukur ba ɗan kasuwa ba, ba ɗan siyasa na ba. Bai da niyyar siyasa. Nan kuma ba kamfani na ba, ballantana a ce yana tunanin nan zuwa gaba ya samu wani abu. Amma ya zuba maƙudan kuɗi nan ya kashe, hakikanin gaskiya ba mu da bakin da za mu nuna godiya. Sai dai kamar yadda ya ce ya gina katafaren wurin nan saboda mahaifi ne, Allah ya kai mai lada. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan aikin kuma ya ba mahaifi ne lada kamar yadda ya da Alhaji Tukur da shi Alhaji Nura Abba da Murtala Talawa da kuma da wani, sai dai mu je musu addu'a da fatan Allah ya sa musu cikin mizanin hasanat. Gaskiya muna da target ne ga abin da ya shafi wannan makarantar. Muna son mu samu hadda mai kyau da idan an jinjina ɗalibi za a ji cewa lallai cewa ya yi Ƙur'ani gwargwado. Mai martaba Sarkin Kebbi ke da ba mu da bakin da za mu musamman ne yanzu ko mai martaba yana cikin gida an ga ce mai na taho, ko son ma a san na taho yana cikin gida an ga ce mai na taho, sai ya hito ya gane wanda baki da gode. Wannan wurin ta WhatsApp ya gane shi. Bayan an kammala aiki ina wurin tafsir su da ta ya aka turo na aikace aikace. Ya ce to aikin gabe kamata a ce mai martaba bai san da shi ba. Sai ni tura mai. Ina tura mai buɗe ce shi ce ga aka yi wanga aikin ni ce wallahi ce ga. Ya ce ai bai iya kallon wannan aikin ta waya. Don haka sai ya to kawai ya ce in shirya in taho gobe mutu, kuma haka ya to ya tuttura ya yi a tuƙe yi da ni ban san irin wanda zai zama mota ba tsakani da Allah.
Imam
Kasancewa dai ka san shi uba ka sani babu yadda za ka yi ka gode ma uba sai dai addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa ta tsawo, ya ƙara mata albarka.
Amin.
Duk matsaloli da kowane shugaba ka fuskanta mu roƙe ka Allah ya kawar mu martaba sai ka kare shi da matsaloli.
Amin. Matawalle Hausa TV, labarun lokaci.
Ku danna mana like, idan kuma wannan shine ziyarar farko, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa idan mun ɗaura sabon shiri.